تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو جاها أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تلجئنا باليأس إذا فشلنا ولا بالغرور إذا نجحنا، بل علمنا دائما أن الفضل بيدك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa musulmi, masoyan Allah, masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mahalarta wannan majalisi mai albarka da kuma masu sauraren shi daga wani wuri daban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A madadin masu girma halifofin Allah, masu girma masu ƙasa, sannan da wakilai na Allah masu girma, uwayenmu malamai da ‘yan uwana almajirai, ina yi ma baƙi waɗanda aka gayyato, shugabanni da sauran jami'an tsaro da dukkanin jama'ar musulmi da suke wannan wuri, maraba da zuwa. Ina farin cikin samun kaina a wannan taro a kuma wannan huskoki masu girma. Shehu Tijjani, Allah shi ƙara masa yarda, yana cewa haɗuwa da jama'a ya fi karatun wuridi, saboda karatun wuridi idan ya kubce maka sai ka rama. Jama'an nan da ana wurin, wani daga yau kila sai dai lahira za a koma. Kuma duk taron da an ka yi, masu albarka suna nan saƙe, waɗanda Allah ka yarda da yardarsu, Allah ka jin daɗi da jin daɗinsu. Haɗuwa da su ɗaya ya ishi mutum arziki. Dukkanin mutumin Allah, mutumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san da haka. Kuma babu duk wannan kuma a shige shi ɗaya bakin masallaci muke, masallaci na Allah. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu inda jama'a za su taru a ɗaki cikin ɗakunan Allah suna karanta littafin Allah, suna karantar da shi a tsakaninsu, face mala'ikun Allah ta zagaye su, sannan kuma sun an faɗan ma Allah bisa ga sani ne abin da ya sani, ya tambaye su sun ce sun ga bayi ga abin da suka ga abin da suka, kuma Allah ya musu bishara anni qad ghafartu lahum, na yi musu gafara. Da haka alhamdulillah, wannan kaɗai ya ishe mu arziki. To ba magana zan yi da yawa ba, saboda lokutan da an shirya a fara wannan taron Allah ya sa an samu jinkiri, kuma muna son bakin da sun ka zo mu girmama su domin su yi abin da za mu ƙaru da shi mu ma. Kuma jama'a da sun ka saba ganin mu sun saba ganin mu, amma su ba saba ganin su ba, suna jiran su ji abin da za a faɗa. To kafin in aje, ina so in jawo hankalin kaina da dukkanin wanda yake da alaƙa da wannan taro. Na daidai, maulidin Shehu Tijjani aka shirya wannan taron a kansa. Shehu Tijjani ɗaya ne daga cikin bayin Allah, wanda ko wanda bai kai Shehu Tijjani ba kaso saboda Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce a gaya maka yana son ka. Ko wanda bai kai Shehu Tijjani ɗin ba, wanda bai isa a shirya masa taro ɗaya bisa ga goma ko ɗarin wannan taron ba. In dai musulmi na kace kana son sa, to Allah ne maka bishara da cewa ina son ka saboda Allah nan da ka so wannan mutum. To idan har kwaman mutum iri na kace kana son sa saboda Allah, Allah ya so ka. Fama baluku ga kaso Shehu Tijjani, wanda malami ne, waliyi ne, jikan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma a yanzu magana da aka yi, ba wani ɗan siyasa, ba wani basarake, ba wani attajiri, ba wani wanda aka san unhwaninsa wanda an da mabiya kuma Shehu Tijjani a faɗin duniya, babu shi. Ka kusan Bahaushe ya ce geme bai bin geme ga banza, geme kan bai bin geme ga banza. Duk irin manya-manyan malamai, hatta da gidan Shehu Ɗan Fodiyo, sai da Shehu Tijjani ya ratso ya ɗauki Muhammadu Bello, ya zo da ya ɗauki Shehu Ibrahim Wala gidan Shehu Ɗan Fodiyo. To ka ku ga ai ba su da yawan wanda sun kiya, ko ba su da wanda ba su gane makomi. Ina fata an fahimta. To ya kuma ɓangare kuma Shehu Ibrahim da manya-manyan shehunan Kano da Zaria da duniya, hatta da ƙasashen Larabawa, a ce dukkan su sun yarda sun bi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala. Kusan da Shehu Ibrahim ya kai duk inda aka kai ko?
Amma a haka bai da alfaharin da ya wuce na Shehu Tijjani. Haka ashe ko an ce kowane rihewa ta ya san inda aka tsaba. In mutum bai san inda aka tsaba ba, za ka ƙone rihewa ta cike da dama. Haka da tsaya wahalar sussuka da wahalar ɗiba ta daga inda tsaba kwalwa da hika yi ba sai ƙone rihewa ta ba. Haka ko bar gida ne ta gidan wani ya san abin da ka samu ba gidan. To yan uwa, ba an tara mana ne don mu ji muryar mutane kawai ba, ko mu ga rigunan masu girma da wannan wurin ba, ko mu kashe ƙeyar idanu ba. A'a, Shehu Tijjani dukkanin ɗabi'u da halaye da ayyuka na girma waɗanda ka kusantar da mutum zuwa ga Allah, su kusantar da mutum zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi zama mai girma a duniya, ya zama mai girma a lahira. Abin da nika nufi, in mutum ya ji abin da za a faɗa mishi da kunnuwa na basira, ba na soyayya kaɗai ba, ya riƙa abin da an faɗa masa, zai zama aziz. Qul inna izzati llahi wa li rasulihi wa lil mu'minina. Girma na Allah ne, girma na manzon Allah ne, girma na mu'minai ne. Saboda haka, saboda Allah, mu saurari abin da za a gaya mana, kuma saurare na riko da koyi. Ba shi yiwuwa yanzu ƙarni cikin na huɗu da samuwar Shehu Tijjani a cikin duniya, a ce tun sannan ba aikin ƙwarai na aka yi, kuma Allah bai sa malamai sun ka gane ba har ila yanzu. Ba ƙungiyoyi na muna gani ko shekara 100 ba su yi ba su tarwace, su kama wani abu daban. Har yanzu waziha sai dai wani abu ya gama 'yan ɗariƙa, ma ba waziha. Baka taɓa jin inda 'yan ɗariƙa ka rikici akan waziha ba, sai dai su rikici akan muƙami ko kuma akan sarauta ko akan wani abu can daban. Amma dai waziha, zikirin juma'a kan inda duk ka zauna, la ilaha illallah ta gata nan, ka ce ka yi ta yi har bakin ka ya tsage, ba mai ganin laihinka akan la ilaha illallah sai munafiki. Saboda haka jama'a, mu kurkure kunnuwan mu. Allah ya saka malaman mu da alkhairi. Wannan ƙungiya da ta yi wannan hoɓɓasa, Allah ya saka mata da alkhairi. Idan akwai wasu matsaloli tsakanin su, Allah ya musu magani. Allah shi karfafe su da ilimi, ya karfafe su da imani, ya karfafe su da kuɗi. Muna wa gwamnatin Najeriya da jami'an tsaro da talakawan Najeriya fata ta alkhairi. Allah ya zauna da ƙasar mu gaba ɗaya lafiya. Duk abin da ya same su ya same mu, abin da ya same mu ya same su. In ba mu zauna lafiya ba, shugabanni ba su zama lafiya. Sannan gobe talakawan za su zama wasu su hau. In ma bai same su ba, to kaga abin da ya same mu zai same su daga baya. Sarakunanmu, shehannanmu, uwayenmu, matasanmu da tsaranmu duka, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Ina godiya da wannan karimci da an kai mini. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya tabar da kafirai wa gairuhum, duk masu cutar musulmi makudan duniya. Allah ka ba mu yawan rai mai yawan madadi, daula ta wanzu a hannun masu son shari'a. Allah shi saka ma kowa ya taimako a gare mu, komai ƙarancin sa ko da bai sani ba shi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.